Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa gami da ba su dama su sayi lokaci domin bayyana manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan kuma kungiyoyi da shugabannin ma'aikatu daban-daban sukan shigo cikin wannan shiri domin wato zayyana al'amura da ya kamata 'yan ƙasa su sani. Hakanan kuwa shirin yakan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take sassoyawa a wasu sassa na duniya. Yau Laraba 12 ga watan Yulin shekarar 2024, wanda ta kasance ranar demokuraɗiyya a Najeriya. Duk da kuwa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ya sauya ranar daga ranar 29 ga watan Mayu zuwa 12 ga watan Yuli, bisa ga wato duba da irin zaɓen da aka yi a shekarar 1998, lokacin da aka ke ganin cewar akwai hasashen cewar wato Moshood Abiola shine ya lashe wannan zaɓe, wanda ya kada abokin takararsa daga jihar Kano wato Bashir Usman Tofa, wadda ake ganin cewar har da shi wato Abdullahi ya zo shi ya soke wannan zaɓe da dai sauransu. A yau shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabi ma 'yan ƙasa, wanda kuma ya taɓa wasu batutuwa wato da dama. A cikin batutuwan da za mu tattauna a yau, za mu tattauna ne akan abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko, har yanzu dai batun maganan nan na wato maganar canza tsarin mulkin Najeriya da kuma bawa wasu wato kowane yanki ya ci gashin kansa, da kuma samar da 'yan sandan wato jihohi da gwamnonin wato kudu suka ganin cewar samar da su zai kawo ƙarshen wato tsaro a ƙasar nan da dai makamantansu. Yau ma kamar kullum suna na Abdul Fattah Hassan dan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya yi babban samu inda ya samo Dr. Bature Abdulaziz MON, sannan kuma shugaban na ƙungiyar na Patriotic da kuka sani, wanda kuma tsohon shugaban 'yan kasuwa ne Kuma tsohon shugaba, wato kuma shugaban kwamitin amintattu na wato 'yan kasuwa ɗin dai. Dr. Bature Abdulaziz ya riƙe mukamai daban-daban a rayuwa, kana kuma ya samu lambobin yabo tun daga ta ƙasa da ta jiha da kuma ƙungiyoyi daban-daban, wasu na jajircewa, wasu na tallafawa da ya wa marayu, wasu abin shafi bunƙasa harkar tattalin arziki. Dr. Bature Abdulaziz ya yi tafiya a ƙasashen ƙetare daban-daban wanda ya samu nasara sau da dama. A idan ka je ka ofishinsa da ke jihar Kano, za ka ga lambobin yabo ne daga sama har ƙasa iya kallonka, wasu ma dai ba a ma jera su ba. Inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda shine wato bakon da mu tattauna da shi ta manhajar wato zamani ta Skype, wato daga jihar Kano mu tattauna da shi kuma za shigo cikin shirin. Tare da fatan za ku kasance da akwatin talabijin ɗauka akan tashar nan ta Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja domin ganin yadda tattauna za ta kasance. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ɗara a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, kamar yadda kuka sani, inda muke kawo muku wato labarai dangane da kuma tattaunawa da bako. Amma kafin mu je mu ga duba wasu mai batutuwa din, bari mu shiga tattaunawa da bako. A tare da fatan dakta yana tare da mu.
Na'am.
To a dakta, muna yi maka barka da kasancewa a daidai wannan lokaci a kuma cikin shirinmu na wato siyasa wanda miliyoyin mutane suke kallon mu daga sassa daban-daban na duniya.
Barkan ku dai da ma'aikatan TV da masu sauraron mu.
To alhamdulillahi. A maudu'in namu, bari mu fara da batun maganan nan na da kake ganin ya kake kallon kudirin da 'yan majalisar tarayya suka miƙa na wato suke goyon bayan a canza tsarin wato mulkin Najeriya ya koma shekara 6 maimakon shekara 4 da ake yi a yanzu.
To ni a wurina, ina
Na'am.
ina ganin wannan wato ƙara danne kan talaka ne.
To.
Gani na wannan mutum ne ya shekara 4 yana ba ku wahala a da, ya sake dawowa ya ƙara wata shekara hudun, ya ƙara wahala da yake baku akan wahala. Kuma yanzu ka ce ya koma ya yi shida, yana gama shidan ya haɗa ƙarfi kuma ya sake neman wata shida, sai kun shekara 12 cikin wahala iri ɗaya. Don me za a yi a ce a halin yanzu hudun ma, kaga yanzu huɗu za mu yi a mulki irin na yanzu, ɗaya tak muka yi, duk da goyon bayan gwamnatin nan da nake 100%, daɗi muke ji, daɗi muke ji.
To lallai dai kam.
Ko akasin daɗin muke ji. Saboda haka idan an maganar a maida mulki ya zama shekara 6, to wannan 'yan siyasa aka ba wa lasins, ba dune ɓatattu ba, akwai nagari, amma wanda ba nagarin ba an ba su lasins, maimakon da su shekara 8 suna casa mutane, sai mutum ya shekara 12 ko kun ji ko ya kun so. Saboda haka in dai abin da ya shafi talaka ne, da wanda ya san haka da wanda ma bai san hakan ba, to hakan ce za ta faru. A shekara 4 babu irin daka mutanen da ba sai, kuma ka sa mutum ya shekara 6, kuma an kai shida nan da kyar ana gumi, kuma ya sake neman shidan ya samu 12 kenan. To fa sai abin da Allah haka wannan ɗaura gindin 'yan siyasa zai yi kawai su ji daɗi, wanda suka riga suka samu mulki, wanda ba su samu mulkin ba kuma suna tsammanin za su samu mulki watakila bayan shekara 4 ko shekara 8, to ta ƙara tsayi ta koma shekara 6 ko 12. Saboda haka da 'yan siyasar da ba su samu cin zaɓe ba da talakawan ƙasa, to mu wato ta ƙara tsayi.
Abin da nake nufi, ta ƙara tsayi wahala.
Na'am, ƙwarai da gaske. To a dakta, kana ganin idan aka yi haka din na batun maganin tsarin shekara wato 6, wasu suna ganin cewar wato ana ganin kamar shekara 4 din kamar wato ya yi kaɗan, wato kafin gwamnati ta kafu da wato ta kafu da kafafuwanta har ta tsaya a zo a tsaya aiki, sai a ga lokaci ya ƙure. Wato suna ganin cewa wannan shekara, wato in aka koma shekara 6 din, ana ganin watakila zai ba wa gwamnati dama wato ta yi aiki yadda ya kamata, domin ganin cewar misali a ita gwamnati din ta samu dama, ta samu isasshen lokaci da za ta ringa yin aiki ma 'yan ƙasa, wala Allah gwamnatin tarayya ko kuma gwamnatocin jihohi.
To Abdul.
Na'am.
Na tsari muke ne a siyasa, ba demokuraɗiyya ba?
Demokuraɗiyya muke.
Ko?
Na'am.
Demokuraɗiyyar nan ta ina muke kwaikwayo, ba ta Amerika ba?
Ta Amurka.
To su wata su shekara shida shida suke yi?
Shekara 4 suke yi.
To don me kuma za a kai mu ko shekara hudun, duk shekara hudun da za mu yi a wahala muke yi. Don me kuma za a kai mu shekara 6 a wahale? Kaga fa su a daɗi da ci gaban ƙasa da gyaran ƙasa da duk abin da ake so ƙasar su ta hau kai ta tsara, a shekara hudun suke tsarawa. To mu a shekara 4 kullum sai dai wahala ake sha. Kuma a ce wannan yi ba sai an ƙara ba mai ba da wahala dama, ya an ƙara mai shekara 2 na ba da wahala. Ni dai ra'ayina, kuma ina ganin wannan ra'ayi nawa da yawa mutanen ƙasa, duk da shugabanni ba su ji daɗin haka ba, amma ba yi nake dan na ɓata su ba. Tambaya aka yi aka ce me ra'ayina, ni kuma shugaban Patriotic Elders na ƙasa dole ne in faɗi matsayinmu ainihin mu dattawa shine.
Na'am, to wannan haka yake a shirin siyasar ma'aikin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ba ga ra'ayin dakta akan batun maganan wato mai da kundin tsari, wato gyaran tsarin mulkin Najeriya ya koma shekara wato 6, dakta ya bayyana wato shi ana shi ra'ayin yana ganin sam haka din bai yi ba, saboda kusan shekara hudun da ake yi ma ya 'yan ƙasa suka ji da shekara hudun, bare kuma a ce za a ƙara musu, wanda hakan ana ganin cewa zai wato tafiyan za ta ƙara tsayi. To a dakta, ba ga wannan doka ha ila yau da a cikin majalisa da idan muka duba za mu ga kudirin da wani dan majalisa ya fito daga wato arewacin ƙasar nan, daga jihar Benue, inda ya mika kudirin cewar ya kamata a hana wato dabbobi, ma'ana hana kiwo a fili, wanda har ma mun ji kalamun shi shugaban majalisar dattijai wato Sanata Godswill Akpabio yana maganan cewar ai su waɗannan dabbobi ma ba ma 'yan Najeriya ba ne. Ba mu san dakta wani irin fashin baki za ka yi a daidai waɗannan wato abubuwa guda biyu, kalaman shi shugaban majalisar dattijai da kuma wancan kuduri da yake neman a hana wato kiwo a fili a ƙasar nan, duk da cewa ƙasar nan tana zaune ƙabilu daban-daban, addinai daban-daban, wanda kuma suna rayuwa ne ƙarƙashin wato kundin tsarin mulkin ƙasa da ya shimfiɗa, wanda kuma ya ba kowa dama haƙƙi ya je shi ya zauna a inda ya ga dama a ƙasar nan ya gudanar da harkokinsa ba tare da cin zarafin wani ba, ba tare da tada hankali ba, a cikin lumana da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To wato bari mu fara da shugaban majalisa.
Na'am.
Bai ma Najeriya ta arewa mai take ciki ba. Yawan Fulani ko yawan shanun da ake ciki ba. Ba dama ka zamanantar da wannan yadda ake kai, kamar cire subsidy rana ɗaya ka cire shi, to ina za su je da kayayyakin? Ai kana ganin subsidy da aka cire shi rana ɗaya, kana gani.
Na'am, kowa yana ji a jikinsa tun ranar da har zuwa yau.
Shanu kusan miliyan 50, mai shanun nan wani a ciki shi bai taɓa ma kwana a ginin ƙasa ba, bai taɓa kwana a ginin siminti ba, a ginin ciyawa yake kwana. Kuma ka ce a zaunar da shi, wa zai iya zaunar da shi? Babu, ba zai yiwu ba. Amma gwamnati in tana so sai ta fara a gaya to take so a zaunar. Misali a jihohin nan 36, kowace jiha a yi masu riga shida ko 12 a kowace jiha, a gwada a ga abin nan mai yiwuwa ne ko mara yiwuwa ne. Kuma abincin nan da Fulanin nan suke nema wa dabbobinsu, In sun tsaya guri ɗaya, suna da abincin da za su iya ba su? Ba su da shi. Shi Akpabio wallahi bai san me a harkar kiwo take a Najeriya ba, shi sa ya faɗa haka. Su ko Benue, a gafarce ni masu saurare, shi Benue da kaji ya faɗi wannan zancen, a gafarce ni, shi ba faɗa ya yi zuciya ɗaya don ya kawo gyara a Najeriya ba. In kuma kamar in kowa bai manta ba, Fulani daga Benue suka fara samun matsala. Benue su suke kashe shanu, suke kashe masu shanun, kuma suke cewa ba su zauna a ƙasarsu ba, kuma suke kama shanun, su kama dubunnan shanu, gwamnoninsu suke tarawa. A ƙarshe shanun ba a san ina suke tafiya ba. Suna nan suna ina suke tafiya ba wanda ya sani sai Allah. To a taƙaice matsalar da Fulani suka samu ta ma aka fara tawayen nan, su rigingimin nan suka yi ƙarfi, suka yi girma, to daga Benue suka ta faru. Saboda haka shi wannan mutumin Benue, ra'ayinsu ne na 'yan Benue na ƙin ainihin ɗan Najeriya wanda ba ɗan uwansu ba. Bari in baka wani misali guda ɗaya.
Na'am.
Kamar kai da Najeriya, a duk ɗan Najeriya yana da dama da zai mu'amalar da zai yi a ko ina yake so zai yi. To bari in gaya maka, ka zo Kano ka gani, ka je Kaduna ka gani, da Abuja taku ko Sokoto ko Maiduguri ko shauran wurare. Duk inda kake ka sani ana business, Ibo sun fi mutanen wurin yawa ninki biyu ko ninki uku. Ka taɓa ganin Ibo ya kuka ya ce amma wani abu? Idan za a tsaye da Fulani, idan za a tsaye da Fulani a ce kowa sai dai ya zauna ya kiwonsa inda yake, to mu kuma mutanen su na kudu, kudun za su koma su yi kasuwanci? Tunda ake ɗan Najeriya yana da right da zai je ko ina ya harkokinsu. Ga Ibo yana kwance hankalinsa kwance, duk hayaniyar nan da sace-sacen nan da Boko Haram ɗin nan da komai, in ka duba har gobe a arewa ba ta taɓa Ibo 10%, ba ta taɓa Ibo 5%, kai ba ta taɓa Ibo 2% ba ma. A tsakaninmu duk ake abin da ake yi. Ibo yana nan inda yake a zaman amana, kuma yana nan kan amana. Kuma shanu da ba ciyawar wani za su ci ba, ta Allah za su ci. Kuma ƙasar nan ƙasar mu ce gaba ɗaya. A ce saboda suna cin ciyawa sai a dawo a kiwo irin na kowa ya yi shi a gida. To kowane mai sana'a, kowane mutum ƙasarsa zai koma shi ma ya kasuwanci ko ya harkoki. Idan haka ne, shikenan a hana Fulanin kiwo, mu ma arewacin Najeriya duk Ibo ko Bayarabe ko ba ƙasarsu ya harkokinsu, domin tunda sun nuna Najeriya ba ƙasar kowa ba ce. Ai abin da ake wa Fulani, ɓarnar Fulani a gona, ko ina yin, ko gona ta tana nan suna yi, amma abin da ake musu galibi a kudu, in dabba ta shiga ta yi ɓanna a gona, ana kama gona a je wajen masu garin wannan waje, shugaban sarakunan wannan waje, a kai musu ɓarnar ko ta 10,000 ce, sai Bafulatani ya biya 100,000. Kuma ta 100,000 ce, Bafulatani sai ya biya miliyan 1. Amma a Benue ne aka fara, za da Bafulatani zai ɗanyen kai ya bar dabbobinsa su shiga gonan mutum. Fulani shanun nan ko sun kai 50 za a ɗauko, kuma abin da aka yi ɓanna a gonar bai kai kuɗin rago ba, za su ɗauko bindiga, duk shanun nan sai sun harbe su. A Benue aka fara, a Benue aka fara haka, duk shanun nan sai sun harbe su, saboda da yawa daga cikinsu ko sun harbe su suna nan dai nama. To wannan sara ko kananci ne sara. To wannan yayi sai zama ya faɗaɗa a Najeriya. Za ka ga mutum dabbobin Fulani sun yi mar ganganci, sun mar rashin, sun shiga gonarsa, sun ci abin da bai fi na ba. Ko to in ya tashi sai ya kashe sa miliyan 20, har mai shanun ma ya kashe. Mu nan sun ga muna wa wani haka, ko mu ba mu da ƙwaƙwalwa, ko mu ba mu da tunani. Amma mu saboda muna kyakkyawan tsari, Hausa Fulani muna da kyakkyawan tsari da ya fito daga addininmu. Ya za ka karɓi baƙo, ya za ka zauna da shi, ya za ka kiyaye haƙƙinsa, ya za ka kiyaye kuma ko musulmi ne.
ko ba musulmi ba, a addininmu an tsara ma haka. In ka gama ana faɗa da wanda ba musulmi ba a arewa, sun ƙoƙarin taɓa abin da ya shafi addininmu. In ba su taɓa ba, suna nan kuma Allah da suna nan za su zauna lafiya, babu abin da zai same su. Saboda haka ƙarshen wannan tambaya ta haka, a majalisa mu ma muna tura cewa idan an ce Fulani su dawo kowa a kiwo na zaune, to mu ma za a kora kowa jiharsa can ya je kasuwanci a jiharsa. Shine kawai wannan, a jihar yamma ne ko a jihar gabar ko a jihar tsakiya, amin, tsakiyar ƙasa, south south.
Na'am, to haka yake dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. To ba ga batun maganan wato hana kiwo a wato a fili da kuma batun da muka taɓo na batun tsarin mulkin Najeriya ya koma shekara 6. Bari mu kalli wato ƙungiyar gwamnonin kudancin ƙasar nan da suka yi taro a ranar Litinin, suka bayyana cewar matsayarsu suna goyon bayan wato ƙirƙiran 'yan sandan jihohi, wanda shine suke ganin cewar watakila zai iya kawo ƙarshen wato waɗannan harka na matsalolin tsaro da yake ta faruwa nan gida Najeriya. Dakta, wani ƙarin haske za ka yi akan wannan wato buƙata na ƙungiyar gwamnonin wato arewa maso kudancin ƙasar nan, kudu maso yammacin ƙasar nan, amin. Na'am.
To idan da zuciya suka faɗa da kyakkyawan niyya, ni ma ina goyon bayan a yi wa jihohi 'yan sandansu.
Me hujja dan kare? Na'am.
Ma kada a manta, kwanan nan aka yi Amotekun. Amotekun laifi nawa na 'yan area ta kama, ta bayyana ta kama, ko mutane nawa ta kashe na ba na 'yan area ba, kuma ba wanda ya iya wata magana, kuma inda suke yi kawai dakan daka shiƙa daka tankaɗan bakin gado.
Na'am.
Mutane. Amma inda kyakkyawan niyya suka da suka ce ai police, ni ma na goyi bayan ai wa jihohi police, amma inda kyakkyawan niyya.
Amma dakta, wasu suna da ra'ayin cewar kamar ma mu ko masu fashin baki, wasu daga cikin masu fashin baki suna ganin cewar matuƙar aka samar da waɗannan 'yan sandan jihohi din, tamkar za a ƙara wa 'yan siyasa ƙarfi ne, wanda da lokacin siyasa ya zo za su yi amfani da wannan dama su ci karensu zuwa baka kan wato 'yan adawa.
To ina da tambaya, yanzu ba 'yan siyasa ba su da ƙarfi? Yanzu ba 'yan siyasa sun fi 'yan kasuwa ƙarfi, sun fi masana'antu masu, sun fi ma'aikatan gwamnati ƙarfi. 'Yan siyasa fa yanzu sun ba, yanzu ba su da ƙarfi?
Suna da ƙarfi.
Yanzu idan wata shari'a ta tashi a jihar ka, ko ka fi gwamnatin jihar gaskiya so 10, a ƙarshen shari'a sai ka ji kai aka kayar. Ko?
Na'am, ƙwarai.
Saboda haka ni nake ganin wanda yake daidai ina nan daidai har abada. Wanda yake kuma karkatacce, ko me ya faɗa ya ce zai gyara, ƙarya yake.
Na'am, to wannan haka yake dakta. Ba mu kalli tsarin da ake cewa kowane yanki za a bashi dama ya ci gashin kansa, a arewa su riƙe su dogara da abin shafi har abin da ake samu na noma da kiwo din, sannan kuma kudu maso gabashin ƙasar nan su dogara akan man fetur da ake kawowa, kudu maso yammaci su dogara akan abin da shigowa ta kan iya ta ruwa, wato ta jiragen ruwa daga jihar Lagos da dai makamantansu. A daidai wannan lokaci, menene ra'ayinka akan wannan al'amari?
Kasan 'yan kwanakin nan ake cewa, a 'yan kwanakin nan ake cewa wato ƙungiyoyin Yarabawa su ba su goyi ba a rarraba Najeriya ba. Ko? Kuma ƙungiyoyin Yarabawa sun haɗu sun faɗi ra'ayinsu akan wannan mulki na wannan. To, ka san siyan da suke. Su hayaniya ibo suke da ita da zafin kai, amma yankan baya yankan ƙasa, wayancan mutane da suka ce sun dunkule suna goyon bayan Gwamnati da ba ma 'yan sandan gwamnati ta yanzu sun magana warewa, saboda haka zancen warewa su ba za a ware su, sun yanzu su 'yan Najeriya ne, su ba sa son a raba Najeriya.
'yan sandan jihohi.
To idan ba ka gane ba, ko kuma idan jama'a ba su gane ba, Duk wanda aka sa shugaba na ɓangaren yamma ne, wannan haɗin kan da suke so su bashi, idan ba a sa ido akan tafiyar ba, to sai kaga ɓangaren su ya zama kaman Ingila, kaman Turai. Idan suka bashi wannan, yanzu haɗewa suka yi lokacin zaɓe, ba su haɗa kansu sun zaɓe shi ba. Sai mu arewa da muka zaɓe su. Kaji yanzu da ya zama shine akan gado, shi suke so. A sun ce sun goyi ba, sun haɗe kai, sun wane ne, sun wane ne. A yanzu ma a yanka masu waf, masu Tin Can Island, masu boda, masu waye su riƙe wannan, masu mai su riƙe nasu, ko?
Na'am.
Ai cin ba cin baya sun ce ba za a raba ba, ana haɗa Najeriya. Yanzu wannan haɗin kan da ba su suka zaɓe shi ba, arewa mu muka zaɓe shi, so suke su karkata su amfani da ofishin gwamnatin tarayya na yanzu, yadda Obasanjo ya gina jihohinsu guda biyar ne ko shida, to so suke su ja hankalin wannan ma idan an tafi akan haka ya ƙara gina wajensu, shauran arewa ta yamma, shauran arewa ta gaba, ta tsakiya, kudancin ƙasas. Mu kenan mun zama 'yan kallo. Saboda haka wannan ko da za a yi wannan shiri, waɗansu su riƙe nan, waɗansu su riƙe nan, waɗansu su riƙe nan, to ni ba na so a kitso da kwarkwata, domin wani ya ce wurin da za a je a sha ruwa ko wurin da za a je a ci abinci, ya ce a ban mas. Wani kuma ya ce wurin da za a samu kuɗin da za a yi mu'amalar duniya, ya ce shi ma a ban mas. To kai da baka da inda za ka sha ruwa, baka da inda za a kawo ma kaya, ko baka da inda za a yi, kai kuma kana daga arewacin ƙasa, toshe ƙofa, an toshe window, an turo mu kuma mu nan, a hali kuma ba mu shirya ba, mu kintsa ba, ko kenan me aka yi? So muke muka ji za a kashe mu, an tattoshe ko ina, a fada ko da rigima ne sai mun karɓo, sai mun dangala da teku, ko so ake ko da rigima ne sai an koma an yi rigima irin ta da. Kasan dai ba za a zauna an karɓe man fetur, an karɓe port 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 ɗin nan, kuɗin da ake samu a yanzu jihohi da yawa masu man fetur ba sa samun wannan kuɗin, ko? Saboda haka wannan zance ne wanda yake so waɗanda suka ƙirƙiro shi asalinsu so suke su ja hankalin mai gida na yanzu, ƙarfin aikin ba shi haɗin kai lokaci ai ba shi ya ci Legas ba, ‘yan uwansa Yarabawa su suka sa a Legas, zaɓensa bai ci Legas ba, amma ya ci Kano, ya ci Sokoto, ya ci Maiduguri, ya ci Kaduna. Kuma a yanzu mu ne ake so ya zama su sun haɗa kansu a ba su da albarkatun can na gabar da tsakiyar ƙasa na kudu, an haɗa su ma su yanke. To ai shi kenan, an ce kar a raba ka biyu, amma wani shiri ya zo an ce a yanke kanka a ajiye, an raba ka biyu. Ka gani ko? Saboda haka wannan gurgun kuma akwai mugun kulli a cikin wannan shiri, akwai manufa. Wanda bai san akwai manufa ba, akwai manufa, ko ba haka ba? Amma idan da za su yadda a zauna a yi shiri na zaune ya fi na tsaye. Watakila wannan shirin kafin a ce ya hau hanya sai an shekara 10 ana tsara shi ko 5. Watakila shi ne wannan, amma kawai zo da wata shawara a rana tsaka a majalisa, da yawa za ga 'yan arewa da ba su ma san me suke ba a majalisar, idan suka ji motion irin wannan babu su da knowledge yiwu sai su bi su. To mutum ya bi su ta biyan suna cewa ya ɗora wuƙa bisa kan wuya, in ya yanka sai ya sha wuya, daga baya ana masa dariya, shine wawa Najeriya. Wata waƙa ta mutanen NPN da suke cewa rabba na nuna mana gaskiya wai NPN baki ɗaya. To wani wanda ya yarda da irin wayannan shirye-shiryen to sai ya raka su, shi kuma ba ma karnukan can ne za su rako shi da gida ba, zakunan can ne za su rako shi da gida. Mu wuce wannan, kawo ta tambaya.
Na'am.
To wannan haka yake, dakta. A daidai wannan lokaci za mu je hutu rabin lokaci wanda za mu ba dama dakta ya huta. Kasancewar yau ranar demokuraɗiyya ce, za mu je mu kalli tattaunawa tare da mai girma gwamnan jihar, wato a jihar Niger, wato a dakta wato Muhammad Bago, wanda nan ba da jimawa ba za mu dawo mu je mu kuma ga dakta insha Allah rabbi. Masu kallon mu, mu je mu kalli tattauna tare da gwamnan jihar Niger, alabashi da muka dawo kuma mu dawo ta wajen dakta. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma.
TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa shiri ne dai mai matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa, shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su akan al'amuran da ya shafi zamantakewa, rayuwa da sauransu. Yau kamar kullum, sunana Fatima Muhammad Mudi, ni zan jagoranci shirin. A yau dai shirin namu ya ɗauko wani sabon al'ada a yayin da ina wannan karin maganar da Hausawa kan ce, waiwaye adon tafiya, a yayin da shirin namu yau ya waiwayo baya, ya waiwayo manyanmu, domin ba zai yiwu a ce muna matasa kullum muna gayyatan kanmu, muna ba mu kanmu shawara ba. Ko shakka babu mu muka san inda ruwa yake mana yoyo, amma kuma dai akwai matasan da suka gajiya kafin mu suke matsayin matasa kuma suna iyaye. Shi yasa yau shirin namu ya yi tattaki zai je gidan gwamnatin jihar Naija, a yayin da yau za mu hira da mai girma gwamnan jihar Naija, wato Muhammad Umar Bago, a yayin da zai gaya mana al'amuran da ya shafi rayuwa, yadda ya kamata mu yi amfani da lokutanmu, a yayin da zai gaya mana yadda rayuwa ya kamata mu riƙe shi, saboda fa shi mutumi ne na matasa, kuma ko da ya zo neman zaɓen shi akan abubuwan da ya fi riƙewa shine matasa, domin ya san Matasa, idan matasan al'umma suka yi kyau, to ko shakka babu al'umman ma ba ƙaramin albarka za ta yi ba. Saboda haka ku biyo mu. Kaftan TV na yi maka barka da cika shekara ɗaya. Allah Ubangiji ya taya ka riƙo, ya taimaka.
Amin, amin, amin.
Ranka shi daɗe, za mu so mu sani shin da masu kallon mu, me yasa ake maka ikirari da manomin gwamna?
To, alhamdulillah rabbil alamin. Na farko mun gode ma Allah da ya ba mu dama muka kai wannan lokacin. Kuma muna la'akari da cewa arewa tattalin arzikinmu noma ne. Kuma idan muna so mu raya birni da karkara, sai mun sa ƙwazo sosai a harkar noma. To mu kuma a jiharce mun fita muna ikirarin cewa mu manoma ne saboda irin baiwa da Allah ya mana na fili da yawa na noma, saboda kuma a irin ruwan da muke da shi, manya-manyan kogi da ma'adanan ruwa da ake da shi a ƙasa masu ba da lantarki. To shi yasa da muka sa hankalin mu harkar noma ga baki da ake kira na gwamnan manoma.
Masha Allah. Kasancewa kowa ya san kai masoyin matasa ne, watan gwamnan mai son matasa sosai. Shin wata hanyoyi kake ƙoƙarin bi don ganin matasa sun rungumi noma gadan-gadan, duba da kamar yadda ka ce shi noma na bunƙasa tattalin arziki?
To idan kika duba cewa a irin takaddun da aka koya mana karatu a makarantu daga firamare, idan an yi maganan manomi ana nuna mashi cewa talaka ne. To da maza da mata kowa sun guje harkar noma. To yau gashi da yardan Allah gwamna ya zama manomi.
Sosai.
Kuma samari da mata dole su ga wannan abin alfahari ne.
Sosai.
To shi sa muna kira kuma da irin abin da muka kawo da irin salon muka kawo na noma, mun tabbatar da cewa tunda noma ake so a yi, ba sai an ɗauka fatanya ba ko adda ba. Mun kawo na'urori, manya-manyan injina na noma don mu sauke wahalar yin noma ko don noma ya yi kyau. To wannan zai sa matasa su yi sha'awar noma da kuma irin arzikin da ake samu na harkar noma. Gashi jiharmu yanzu irin kuɗaɗe da muka samu maƙudai da yawa ta harkar noma zai sa kowa ya dinga la'akarin cewa lallai idan aka sa ido a noma za a samu waraka.
Kafin ka shigo kujerar mulkin ka, kafin ka fara mulkan jihar Neja, ka ɗau alkawarin za ka yi tafiya da matasa sosai, wanda a yanzu na akalla matasa suna daga cikin kaso rabin kaso da suke aiki tare da kai. Shin me ya jawo wannan abun tun farko? Soyayyan da kake da shi ne ma matasa, ko kuma wannan irin maganan nan ne da masu magana kan cewa idan al'umma ta yi kyau, to ko shakka babu idan ka duba wannan al'umma, matasan garin ko al'umman sun yi albarka sosai?
To idan kika duba a kashi 100, kashi 80 na waɗanda suke cikin wannan mulki namu matasa ne.
Sosai.
A cikin wannan kashi 80 kuma kashi 40 mata ne.
Haka ne.
To saboda haka in an kira mu gwamnatin matasa da mata ba yi laifi ba.
Ko kaɗan.
Kuma mun mai da hankali a maganan karatu na mata da kuma matasa. Kuma muna ƙara mai da hankali a wurin ɗaukan su ayyuka na gwamnati da na hannu da kuma sana'o'i. Insha Allah.
Sosai, duba da maganan karatu da kai, shin menene hujjanka na zabge rabin kuɗin makaranta zuwa kaso 50 ko fiye da haka a yayin da waɗansu jihohi ke ƙara kuɗin makarantansu?
To mun mayar da maganan karatu a firamare da sakandare kyauta. To kuma mutum ya yi karatu, ƙila iyayen shi ba su da ƙarfi, a firamare kyauta, Ya zo ya ƙara karatu a sakandare kyauta, gashi ya samu jami'a ya shigo kuma an sa mashi kuɗi da ba zai iya biya ba. To wannan zai iya kashe mashi zuciya a maganan karatu. Saboda haka mun zabge kuɗin da rabi, kuma mun ƙara ba da tallafi na scholarship musu saboda dai a samu a yi karatu sosai.
Haka ne, masha Allah. To idan ko bako ya zo jihar Niger, tun daga kama daga Madalla har zuwa jihar mu na Niger, za a ga ba ƙaramin aiki ake zubawa ba. Shin bayan waɗannan alƙawarurrukan da ka ɗauka kuma kana kan cikawa, kana da wani ɓoyayyen sirrin aiki da yake zuciyanka da zaka so ka bayyana ma masu kallon mu?
Eh, to kin ce ɓoyayye, a maganan sirri abu ne a ciki.
Haka ne.
Amma a zahirce akwai soyayya tsakanin talakan jihar Neja da wannan gwamnatin tamu.
Sosai.
Yadda aka fito babu yaro babu babba a goya mana baya, a duk da cewa a lokacin da muka fito mu 'ya'yan kishiya ne. To amma kana naka Allah na nashi.
Haka ne.
To ga shi Allah ya ba mu dama.
Sosai.
To menene za mu yi da talaka zai amfana ya ji daɗi?
Sosai.
Na farko, mu mayar da garrukanmu binnaye manya-manya, mu kawo kamfanunnuka manya-manya da za su ɗauki mutane aiki, mu kawo bunƙasa na tattalin arzikin mutanenmu, mu gyara makarantunmu da asibitayoyinmu gabaki ɗaya, kuma mu ƙara kawo maganan tsaro.
Haka ne.
To saboda haka abin da muke so mu sa mu hankalinmu sosai yanzu a kan shi bayan wayannan da muke yi shine maganan tattalin arzikin jiha da kuma maganan tsaron mutane da arzikinsu da rayukansu.
Haka ne sosai. To wata shawara za ka ba ma matasa, mai girma gwamna, wanda suke kallon mu a yanzu nan, hanyoyin da ya kamata su amfana da lokacinsu ta yadda zai amfane su har ma ya amfani wasu?
To babban shawarar da zan bayar shine a ta karatu.
Sosai.
Karatu baya ruɓewa, karatu baya gurɓata.
Kai.
Idan aka mai da hankali wurin karatu na boko ne, na Muhammadiya ne, na al'ada ne ma, dai karatu ne, to babu asara.
Sosai.
Kuma na biyu, a samu sana'a hannu, kada a dogara ga magana albashi da aikin gwamnati kaɗai.
Sosai, haka ne.
Saboda idan kana da abu a hannunka, ka wuce gori.
Haka ne.
To kuma maganan maula zai ragu. Bayan haka, matasa da 'yan mata su sa Allah a gaba. Allah shine yake ba da komi, kuma mai kowa mai komi.
Haka ne.
To muna kira da su shine a ta addu'a ma ƙasa, a yi addu'a ma shugabanni, a yi addu'a ma kawuna da iyaye.
Sosai. Haka ne.
Shine shawarar da zan bayar.
Sosai. To ranka shi daɗe, daga ƙarshe, bayan waɗannan ayyukan da kake yi, zirga-zirga da kake yi wa mutanenka, shin kana da wani lokaci na hutu naka?
To gaskiya hutu, idan mutum ya riga ya alwashin cewa zai wannan aikin, to dole sai ka yi ma kanka nasiha na maganan hutu.
Sosai.
Hutu abu ne da rai yake buƙata, ba wai bacci kaɗai ba.
Haka.
To saboda haka ga takardu a tebur, ga takardun boko, dole ka kara ilimi, ga kunan 'yan jarida, ga na'urorin social media, ga television. So hutu na da wahala, amma muna ƙoƙarin kowane lokacin muka samu dama kamar weekend, sai mu nema wuri mu ƙara hutawa saboda mu ƙara zanta da iyalanmu da 'ya'yanmu da kuma abokan arziki.
Haka ne. To mun gode, ranka shi daɗe.
To ina godiya.
Saka da alkhairi.
Allah ya bar zumunci.
To jama'a masu kallon mu, muna fatan kun ji yadda hiranmu ya kaya da mai girma gwamna a yayin da ya gaya mana hanyoyin da ya kamata matasa su bi domin su amfana da lokacinsu. Sa'an nan ya gaya mana dalilan da ya sa yi wa'yansu abubuwa kamar zabtara kuɗin makaranta da ya yi a yayin da wa'yansu jihohi ke ƙara kuɗin makarantansu. A madadin mai girma gwamna Muhammad Umar Bago da ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin da sauran duka 'yan Kaftan TV Hausa muke cewa da ku a huta lafiya. Ma'asala.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka je mu muka kalli shiri na musamman tare da mai girma gwamnan jihar Neja, wato Abubakar Muhammad Umar Bago, wato Umar Muhammad Bago daga jihar ta Neja, tare da wakiliyar mu Fatima wato Muhammad Mudi, tare da fata an ji daɗin wato a shirin. A yanzu kuwa shirin zai daura inda za mu wato waiwaici dakta. Na san dakta yana kusa. Na assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, to dakta, barkanmu da dawowa daga ta cikin shirin namu.
Barka ga dai, Allah sa a cikin tsarin ka akwai magana ƙarin kuɗin albashi.
Eh, akwai dakta, akwai, yana ciki, shine ma yanzu za mu daura a kansa insha Allah. To dakta, kasancewar a yanzu ana cikin hauhawan farashin kayayyaki da kuma tsadar rayuwa da kuma matsanancin da halin da ƙasa take ciki. Mun ga ƙungiyar kwadago a 'yan kwanakin baya da suka gudanar da wata zanga-zanga wanda ta kai ga tsayar da komi cik a ƙasar nan, zirga-zirgar ababen hawa da jirage da jiragen ƙasa, jiragen sama da man fetur da wutar lantarki da ruwa, kowa dai ya ji a jikinsa na wannan kwana ɗaya da abin nan ya faru, inda har ya kai ga cewar sun ba wa gwamnati wa'adi, gwamnati kuma ta kira su ta lallashe su, har ta kai ga cewar za ta yi musu ƙari. Da ƙarshe da ya tabbata cewar an ƙara musu ₦2,000 akan ₦60,000, ma'ana wato mafi ƙarancin albashi ya dawo ₦62,000, wanda ƙungiyar gwamnoni suna ganin cewar ba za fa su iya biyan ma inda ko da gwamnati ta yarda da wannan wato a cewar ya zama doka, to su fa suna ganin ba za su iya ba, haka ƙananan hukumomi ba za su iya ba. A gefe guda kuma ana cikin wato matsanancin rayuwa. Dakta, me za ka iya cewa dangane da wannan cece ku ce da ya kai ga cewar an daga ita ƙungiyar kwadago ta ce sai dai mafi ƙarancin albashi ya koma 250,000, gwamnati kuma ta ce ita fa ba za ta iya ba?
Na'am. To, kamar dai yadda na saba faɗa, mu Patriotic Elders kowa namu ne, 'yan kwadago namu ne, muna goyon bayan su nemi haƙƙinsu. Gwamnati ma tamu ce, muna goyon bayan ta tafiyar da ƙasar nan yadda ya kamata ta tafiyar da ita. 'Yan kwadago in sun ja dagar cewar a ƙara musu albashi yadda yau ta zama yau, ba su yi laifi ba. Ba su yi laifi ba, a ƙara musu. To amma da ni da ku masu talabijin da masu sauraron mu gaba ɗaya a Najeriya, akwai wani abu guda ɗaya da nake so ko ku rubuta ku ajiye ko kuma ku ajiye shi a ƙwaƙwalwarku. Kowa ya goyi bayan 'yan ƙwadago a ƙara musu gwargwadon ikon albashi, amma a ciza a hura. Ka san abin da nake nufi da a ciza a hura?
A'a.
'Yan kasuwa da kake ji, su ma suna da laifi. Ni ne shugaban 'yan kasuwar Najeriya.
Na'am.
Amma yau a Patriotic
To, na'am, lalle ne kam.
Su ma suna da nasu laifin. Wallahi yau ɗin nan aka ƙara wa 'yan ƙwadago kuɗin da ya wuce misali. Ba yanzu kake kuka abin da ka siya 1,000 a shekarar bara ba, a bana ya koma 3,000. To 'yan kasuwa suna jin ana ƙarawa 'yan ƙwadago kuɗi, gwargwadon abin da aka ƙara musu kuɗi, gwargwadon abin da za su ƙara tashin farashin kayayyaki. Abin duk da yanzu kake kuka abin 1,000 koma 3, to ana ƙara musu kuɗi sai fa ya koma 6,000 ko 5,000 ko 6,000. To idan misali a ce ni ɗan ƙwadago ne, an kai albashi 100,000 ko ƙasa da 100,000, to da ni da abokan aiki na 'yan ƙwadago mun kai 2% a Najeriya da aka ƙara mana kuɗi. To ƙarin kuɗin nan da aka ƙara in ya wuce misali tashin farashin kayayyaki, shi ma haka zai tashi. In ɗan ƙwadago an ƙara maka kuɗi zai siya. To mu ragowar mutane 98% na Najeriya, farashi ya tashi, mu ko ba albashi muke ɗauka ba. Dan an ƙara wa mai albashi kuɗi, to da kayan sayarwa kasuwa ya tashi sama, ragowar 98%, kashi 98 cikin 100, wannan tsada ba ta tashin farashin kayayyakin nan Ta fa shafe su ga baki ɗayansu. Odoji na aka ba Odoji, kana na aka Odoji, kana na aka Odoji.
Na dai karanta a tarihi.
Kana da labarin Odoji?
Na'am.
Wani kuɗi tarayya, ganin a lokacin tana da kuɗi, kawai aka kira ma'aikata aka ce ga kuɗi an ba ku kyauta. Ai wallahi duk abin da ake sai ₦200 sai da ya koma 500. Kuma ko yanzu ba mu hana a ƙara 'yan kwadago kuɗi ba, amma a ciza a hura. Kuma gwamnatin tarayya in tana da wani abin da za ta yi don daƙile tashin farashin kayayyaki, to ta yi, amma ana ƙara musu, yadda aka ƙara musu haka farashi zai tashi. In ka ƙara musu 10,000, farashi zai tashi daidai da 10,000. Ka ƙara musu 100,000, to farashi zai tashi daidai da 100,000 da ka ƙara. Amma ba mu ce ka ƙara yauwa.
Na'am. To haka yake a dakta, yau 12 ga watan Yuli shekarar 2024 wanda gwamnati ta ware har ma yau ana hutu, wanda shugaban kasa yanzu haka ya je shi dandalin Eagle Square, wanda ta kai ga hawa mota ma har ya zame a ya faɗi, wanda 'yan Najeriya dai suna ta jajantawa a gefe guda, domin na ga shi ma mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana, ya tura shi sakonsa na jajantawa shi shugaban kasa da ya zame ya faɗi a garin hawa cikin motar da za a zazzagaya da shi. Muna masa fata alkhairi, da magwai gwamnati tarayya ta fito ta ce a ba wani abu ne wanda yake babban al'amari ba kamar yadda wasu ɓangare suka ɗauka. A dakta, makalli ranar demokuraɗiyya, wanda a gefe guda 'yan Najeriya suna cikin wani hali wanda masu suna ganin cewar demokuraɗiyyar ma kaman wato ba demokuraɗiyyar ake a Najeriya ba. Idan muka kalli yau, muka kalli jiya, muka kalli yau, dakta, kana ɗaya daga cikin wanda Allah ya albarkata na shekaru, wato kun ga jiya, kun ga yau, gashi kuma ana ƙara damawa da ku. Muna yi fatan Allah ƙara rayuwa albarka. Me za ka iya cewa idan ka kalli demokuraɗiyya jiya da yau?
To da farko dai tukunna, mu ma 'yan kasuwar Najeriya ga baki ɗaya muna jajantawa mai girman shugaban ƙasa, domin ni memba ne na mahaifiyarsa Alhaji Mogaji, memba ne ni North West sadda take da rai. Muna jajantawa mai girman shugaban ƙasa da Allah ya ƙaddara wannan abu ya faru, kuma yana iya faruwa akan kowa. Kuma mu Patriotic Elders na Najeriya nan ma muna jajanta mai girma shugaban ƙasa. Kuma demokuraɗiyyar jiya da ta yau ta bambanta.
Me ya bambanta su?
A gaskiya, ai ni ma zan ka faɗa, to ni ma zan shigo da nawa na uku.
To.
Yawa, gaskiya tun farko ba demokuraɗiyya ya kamata ta Amerika mu ɗauka ba. Ingila uwar ɗakinmu sai a da, to shi kamata da a ɗauka. Da wannan facaka ta kuɗi, da wannan ɗauke-ɗauke ba na hoto ba na kuɗi. Watakila da su. Yanzu ka ga misali, ni a nawa da a ce tsari muke bi na parliament na kaman a tsari irin kaman wanda England take kai. To abin da Najeriya za ta kashe wajen gudanar da shi bai fi 40% ba.
Kuma a cikin wanda ta kashe a yanzu.
Na?
A ya kwatanta abin da take kashewa yanzu.
Bai fi 40% ba. Bayan haka, ita kuma waccan demokuraɗiyya a wacce muka ɗauka ta Amerika, da farko ta fara da kyau, amma zuwa yanzu ta sukurkuta mana ƙasa. Ƙasa ta sukurkuce, ta wargaje, sai sace-sace, sai faɗace-faɗace, sai kashe-kashe. Kuma duk siyasa wannan. Saboda haka siyasa jiya, alhamdulillahi, an yi ta ɗan gwargwadon iko, amma fa yanayin siyasa ya canja, ya canja da yadda ake so, yanayin siyasa mai gina ƙasa, mai gyara ƙasa. Aka ji 'yan siyasan ma ne suke cewa wai huɗu hudun ma ba ta musu ba, mai da su shida shida. Ka gani? Wato an shekara 4 ana jido, wani bai yi ba sai an ana jido.
Ana tsara ƙasa. Bari dai ɗan kauce ko?
Na ta wani haka yake. A dakta, shin 'yan ƙasa sun, kamar da kai magana cewa akwai bambanci, suna amfanuwa da wannan demokuraɗiyyan idan aka kwatanta da wasu ƙasashen da ake demokuraɗiyya a wasu sassa na duniya?
Wato akwai bambanci 80%.
To.
Ka ce me yasa ka ce 80% bambancin?
To me yasa aka faɗi haka, dakta?
Duk ƙasar da ake demokuraɗiyya an akan doka da oda suna aiki. To muko muddin doka da oda ba za su yi aiki ba a Najeriya, to lalle sai illa ma sha Allahu, sai abin da Allah ya yi. In dai doka da oda ba za su yi, duk wannan kadaniyar da ake faɗa ne, rigima ne, kashe-kashe ne, jayayya ce, sata ce, wallahi ba doka da oda ba ta tafiya yadda ya kamata ta tafi. In doka da oda za ta tafi yadda ya kamata ta tafi, to ai mu muka fi ma kowa kyakkyawar demokuraɗiyya, domin sojojinmu da 'yan farar hulanmu da 'yan siyasanmu sun ma fi wayancan da suke magana demokuraɗiyya. Wa ya samar wa Liberia 'yanci? Wa ya samar wa Sierra Leone 'yanci?
'Yan Najeriya.
'Yan Najeriya ne. Ka taɓa ganin Amerika, ƙasar da ta sa a gaba tana neman mata 'yanci, ba ta ragargaza ta ba kuma 'yancin bai samu ba? Ka taɓa gani?
Babu.
Ba ka taɓa gani ƙasar da duk masu surutun nan. To mu Najeriya
Sai dai su wargaje.
Demokuraɗiyya ne, masu son demokuraɗiyya ne. Kar ka daɗa, kar ka raga, mun ma fi wayancan ƙaunar demokuraɗiyya. Tunda inda ana ƙaunar demokuraɗiyya, ragargaza waɗansu da ake halaka su, watakila demokuraɗiyya da ta yi aiki a nan. Kan na shiga wani wajen, barin dawo ƙasarmu.
Na'am.
Ko ba haka ba? Saboda haka demokuraɗiyya a yanzu, ko dai mu samu shugabannin da za su yi mata gyara, su yi mata wanka, su yi mata tsarki, su yi mata wanka, su sa mata sabon tsari. Duk tsarin da za su sa mata na riga da wando, doka ce da oda. Shi kansa ɗan takara a gaba in ya zo ya ce a zaɓe shi, in bai yi alkawarin zai tsaya kan doka da oda ba, ko shi abu ya shafa ko ɗansa. Kana ganin Biden, ɗansa ƙarya ya yi kwanakin nan, tinja-tinjar da yake kenan a Amerika kuma a duniya. Ɗansa ƙarya ya yi, ya cike statement na ƙarya, ya sai bindiga, ya cike statement an ganye da ƙwaya ce ba ta zuba ne na ƙarya. Daga baya yanzu an bincika an ga shi ne. Idan ta tabbata inda suka ce za suna demokuraɗiyya, shekara 25 za a ɗaure shi. Amma bari in gaya ma inda za ka san demokuraɗiyyar mata ba Amerika. Joe Biden jiya ne ko shekaran jiya sai ya ce ɗan nan da ake tuhuma kai yana ƙaunarsa, yana son sa, yana to kai in ka ji mutum yana son ɗansa, yana ƙaunarsa, ka ɗaure shi.
Kana ɗaure shi ƙwarai da gaske.
Ta susuce, ta lalace. Mu shiga mu ma a nan ƙasar tamu, kar mu ja dogon wani tattaunawa. In ba doka da oda aka tsayar akan kowa ba, ƙasar ba ta ko in baka a sakan ɗaya, ko in baka misalin ƙasar da ta tsaya
Akwai daman faɗin, akwai daman haka.
To ba ni minti tak. Kaga alal misali, wallahi Allah, China, ɗan China fito da keke zai ƙofar gida, ina wanke keke, goge shi, za shi unguwa. Duka fa ba fa shekara 35 ba ma ta kai 40 ba. Amma yau suwaye a gaban duniya? Ba China ba?
Ƙasar China.
China ka ce China ko a sha'anin ci gabanta.
Na'am.
Ko me ya jawo musu wannan ci gaba? Sun za kan doka da oda. Su a ganin su duk wanda zai bata musu ƙasa da sata ko da rigima ko da ƙwaya ko da waye, sai su tsame su ce su mutum ɗaya ba zai hargitsa musu ƙasa ba, gwara a cire shi a huta.
Kawai.
Ko su ɗaure shi, ko su yi masa hukuncin da watakila a 'yan talabijin ba za su so su ji ba. Kan gangana ba su kashe. To mu ba kashe muke so a yi ba, amma doka da oda, kowaye ya yi abu inda ya shiga hannu, to doka ta yi aikinta. Kamar yadda duk cin hancin da Biden yake bayarwa, kan doka ta yi aiki a kan ɗansa. To Amerika su gane wannan cin hanci ya yi aiki an mai da shi shekara 5, ko dimokuraɗiyya ta yi aiki an ɗaure shi shekara 25. Muna saurare mu ga me za a yi.
Na'am. Na muna tare da kai, dakta, kamar ba ka ƙarasa faɗin maganar da kake son faɗa ba.
Ka gama da dimokuraɗiyya, sai dan kana da wani tambayar da kake so kai akan dimokuraɗiyyar, Ka iya yi, amma ni bayanin da zan yi na yi.
Na'am, to wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na Siyasar Mu a Yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a tattauna da muke, muna tare da Dr. Bature Abdulaziz, wato MOA, kuma shugaban wato Elders Patriotism wato na ƙasa gabaki ɗaya. Dakta, idan kana tare da mu a daidai wannan lokaci, kun ga jiya, kun ga yau, me kuke hango wa Najeriya a irin waɗannan abubuwa da suka taso, a ce wannan ƙuduri kaza, a ce taɓarɓarewar tsaro, tattalin arziki, matsi, hauhawan farashin kayayyaki? Me kuke hasashe, menene makomar Najeriya a shekaru masu zuwa?
Wala Alhaji, makoman Najeriya ita ce wacce ta faɗa a baya. Sai an samu shugaba mai adalci daga ko ina yake, daga yammacin kudu yake ko daga gabacin kudu yake, ko daga tsakiyar ƙasa ta kudu yake ta can ɓangaren kudu, ko daga yamma ko daga arewa, yammacin arewa ko gabacin arewa ko santaral arewa, duk daga inda wani shugaba ya fito, ko kiristan ne ko musulmi ne, in dai wanda zai tsayar da adalci ne, ƙasarmu wannan gangara da ta sha ta wargajewa, a zai tsayar mana da adalci da doka da oda. Wallahi tallahi in ba shi muka nemo muka sa a gaba ba, to mu dai da muka fara kayaniya har ta shekaran jiya ma mun ga kaɗan, ta jiya kuma da mu aka yi, kuma ta yau gashi muna yi. Mu kaga kayan ma ɗaure yake, mun kusa tafiya, mun kusa tafiya. Sai ba Allah ba shekara ta 75, ‘ya'yanmu ga su nan masu shekara 30, masu shekara 25, sai tafiya suke. Kaga kenan Allah ya min alfarma har ma na kai 75. Kaga kenan ko gobe komai na iya faruwa. To mun ga dai abin da muka gani, kuma wannan zancen da muka faɗa, ka rubuta ka ajiye, da tashin farashin kayayyaki da yake zuwa kwana-kwanan nan, da wannan ƙasa ta mu ba za ta gyaru ba sai an koma kan doka da oda ta zahiri. Tu ka rubuta ka ajiye. Ku yanzu ka zo adade kayan rabi, ai kayan 40 ko kayan 40 shaura 50.
To yana haka yake. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan.
Kuna nan, mu tafiya za mu yi. Amma duk irin wannan zantattuka, ku ce lalle kuna ji a wajen yayanninku in ana program da su suna faɗa. Yayanmu da iyayenmu da suka wuce irin su Aminu Kano, mu ma almajiransu ne kuma yayansu ne. Ko ba haka ba? Kuma siyasar duniya muna cikinta ko ta wani gefe, alhamdulillah, gwargwadon iko. Saboda haka ƙasar wannan abin da na faɗa a gaba shine abin da za a gyara ta da shi. In za ka shiga wata tambayar ko kuwa?
Na'am, to ina ganin a daidai na lokaci, dakta, za mu je ga masu kallon mu, na san su ma za su so su shigo domin wato tofa nasu albarkacin bakin dangane da tattaunawar tamu. Masu kallo, shirin Siyasar Mu a Yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye ganin gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin tun farko, kun je da tattaunawar take kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz. A daidai lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa za mu ba ku dama domin shigo cikin shirin, kuma ku shigo ku kira ku bayyana naku ra'ayin. A dakace mu.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وله الخلق وله الأمر، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وهو القائل في كتابه العزيز: الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيلا من حكيم حميد. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من بعد ذلك فتحا قريبا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وسفيره بينه وبين خلقه، كما قال سبحانه: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، محمد رسول الله. أيها الناس، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى قد قص لنا في كتابه قصصا، وإن كل قصة من كتاب الله ليست حديثا مفترى، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يعقلون. عباد الله، صلوا وسلموا على خير خلق الله كما أمركم ربه في كتابه، قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن آله الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين، وعن معهم بفضلك ورحمتك. الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين.
Allah biya buƙata, sa Allah sa
Abin da yake ya wuya a gare mu, Allah ka sauƙaƙe mana da darajar kuɗin mu. Allah ka yamu da riko da hannunsa, Allah ka riko da hannunsa, Allah ka ɗauki da iyawarsa. Mai martaba sarki, Ubangiji Allah ka riko da hannun, Allah ka sanya albarka wa.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Salati goma goma ga Annabi.
Amin.
Fatiha da alamtar da kafa daidai.
Amin. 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 Ran sarki ya daɗe. Gaishe ku daga tambun jibin.
Gaskiya da alƙawari da amana da adalci. Sannan sarki ya umarce ku kula da al'amura na tarbiyyar matasa. Sannan sarki yana ƙara umarni a mai da hankali kan addu'a saboda samun zaman lafiyar ƙasa da jama'a baki ɗaya.
Amin. Amin, kwamishina.
Amin.
Amin. Gaishe ka, ciyaman. Gaishe ka, ciyaman.
Ba mu baki ɗaya. Dukkanin waɗanda sarki ke neman tsari a wajen wannan sabon zamani ya biyu wanda aka fara, Allah ya sauka baki ɗaya. Dukkanin
Ake neman tsari, Allah ya tsare. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatih, Allah ya amsa mana.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا.
Laqad ja'akum da Alam Nashrah, istighfari 11. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, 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 an yi addu'a.
اعلموا أيها الناس أن من أسس التقوى الإيمان بقضاء الله وقدره، وهو علامة على صدق إيمان العبد وإحسان ظنه بربه، كما قال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن عبد حتى يؤمن بالقدر خيره وشره من الله، وحتى يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه، وأن ما أخطأه لم يكن ليصيبه. ومن آمن بما قدر الله وقضى عاش مطمئنا، لا تزعزعه الفتن ولا توهنه المهن. ونسأل الله العلي القدير أن يرزقنا إيمانا صادقا. Jama'a, a taƙaice, huɗubar yau mun gina ta akan ratayar haƙuri ko dauriya da imani da ƙaddarar Allah da ƙada'insa. Duk wanda ya yarda cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne yake da iko akan komai, babu abin da yake afkuwa sai da iliminsa, sai da ikonsa, sai da yardarsa, to tilas ya yarda da hukuncin Allah, ya karɓi abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara masa. Kuma Allah ba a tambayarsa mai yasa ya aikata abin da ya aikata. Mu ake tambaya, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayanku bai yi imani ba sai ya yi imani da cewa duk abin da ya same shi na alkhairi ko sharri daga wajen Allah ne. Idan babu wannan, imani bai cika ba. Muna roƙon Allah ya dawo da mahajjantanmu lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadarsu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. ثم اعلموا أن الله أمركم بشيء بدأ بنفسه وقال إن الله وملائكته. الله أكبر.
مالك يوم الدين. إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين
Kaga, kaga, na daula.
Sani kuma duk jama'a suka sani, malami ne wanda ya karantar a ƙasar nan, an san shi wajen karatun hadisi da sauran ilimai baki ɗaya. Ya hidimta wa addini na al'umma. Sarki na yi masa addu'a, Allah ya gafarta masa kuma Allah ya karɓi wannan aiki nasa. Sannan sarki yana umarni ga waɗanda ya bari kan wannan kyakkyawan aiki da su ɗauki wannan kyakkyawan tafarki wanda malami ya rayu a kansa har ya koma ga Allah. A yi ƙoƙari a karantar da al'umma kamar yadda malam yake yi, a haɗa kan al'umma, musulunci ya zama tsintsiya mai maɗauri guda ɗaya a dunkule, kada a samu rarraba. Wannan shine abin da malam ya yi kamar yadda jama'a suka sani, kuma shine abin da sarki ke yi muku umarni da a ci gaba da yinsa domin samun ladan da yake wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Sarki yana ƙara addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin. Kuma da layi sarki saboda sarki ya
Sannan da farko sarki yana tuna muku nauyin da yake kan na wakilci na al'umma, wanda yake amana ce ga al'umma waɗanda ake wakilta a can. Sarki yana horon ku da ku jajirce wajen tsayawa kan gaskiya a cikin dukkanin ayyukanku waɗanda jama'a suka wakilta ku domin ku kare haƙoƙinsu a wancan mazauni wanda Allah ya kai ku.
To wannan zance haka yake, abinda ake buƙata ɗan ƙasa jajirtacce na gari wanda zai aiki da doka da oda, ko jajirtacce ne na gari, idan ba zai aiki da doka da oda ba, sai kaga wayanda za su baibaye shi na kusa da shi sun juya shi ya koma ba yadda aka san shi ba, irin alkawarin da ya yi ya saba. Amma a samu jajirtacce ya yi kamfen, haka zai yi wa Najeriya, in ya gama bakar kamfen kuma ainihin cewar duk wanda za su kewaye shi su ma su zama jajirtattu, kuma amma su yi aiki da doka da oda. Ko komai jajircewarsu, in ɗan Najeriya ne, in dai ba a rubuta doka da oda, constitution, ga gyaran da aka yi musu ba, komai kyansu sai sun zama marasa kyan. Ai da yawa wasu shugabannin masu kyau ne, na gefensu ne suke juya abin su koma kuma marasa kyau, su koma ma a rasa ina suka dosa. Saboda haka muna roƙon Allah, ko daga ina Allah ya kawo mana tsayayyun mutane wanda suke da kuma kishin ƙasa, kuma su yi aiki da doka da oda. Amma ko mutum ya ce jajirtacce ne ya alkawari, wallahi in ba rubuta ƙa'idojin doka da oda a constitution an yi musu kwaskwarima ba, da ya hau kan shekara ɗaya sai ya koma can.
Na'am. To bari mu je kira na gaba, masu kallon mu ga kira. Na'am.
Ko na Katsina ba an amsa.
Na'am, a na Katsina shi yana magana ne dangane da shi Habu Kantin Sarki ya ce su gaskiya wannan demokuraɗiyan ya zo musu ta wani yanayi, domin kuwa ana cikin kunci, ana cikin wani hali na hauhawan farashin kayayyaki, ga matsalar tsaro da ta bai jiha su san wannan demokuraɗiyan ba sa farin ciki da ita.
Zan zo gunnan Abdul.
Na'am.
Amma ca yayi gwara ma a raba ƙasas. Gaskiya ne, gwara ma a raba ƙasas. Gaskiya ne. Ƙasa ba su fi mu arziki ba. Ba su fi mu kuma abin duk da suka yi, in babu kasuwar sa nan, wallahi ba inda zai je. Duk abin da aka yi a kudu 60% sai ya zo nan sannan yake bazuwa a sauran ƙasashen Afirka. Amma ka ja magana ta ta baya.
Na'am.
Dole sai an ba shekara 5 ko shekara 10 an tsara yadda abin zai zama. In ka ce kawai raba ƙasar za a yi kamar rana ɗaya da aka ɗauke subsidy, to kowa dai ya ga rana ɗaya aka ɗauke subsidy, ko kwana 7 ba a yi ba, kowa irin abin da ya gani a rayuwa. To in ka ce a raba ƙasa ba a tsaya an shirya ba, to abin da zai biyo baya ma ninka na subsidy dubu. Saboda haka ni ma na goyi bayansa. Duk ɗan Najeriya, irin wahalar 'yan kudu suke bayarwa da maganganun su yawa a jaridu da shauran kafafen labarai, wallahi gwara a raba ƙasar nan. Amma idan ba a tsara yadda za a raba ba. Dole sai an tsara yadda za a yi a raba yadda za a raba. Mu san rayuwarmu ba, harkokinmu ba za su arewa ta harkokinta ba za ta tafi daidai ba sai da jihar yamma. Jihar yamma ta san harkokinta ba za ta tafi daidai ba sai da jihar arewa. Jihar gabar ta san komai nata ba zai tafi daidai ba sai da jihar arewa. Jihar arewa ta san komai nata ba zai tafi daidai ba sai da jihar gabas. In ba a zauna an wannan tsarin ba, an fidda layi, an fidda tsari, an fidda iyakar komai, to in ka ce za ka yi wa rabuwar kamar ta subsidy, to ka ce a zo a yaƙi, ko shekara ɗaya ba za a yi ba sai an yaƙi a ƙasar nan. Amma a raba tan zai kwanciya hankali da zagin da 'yan kudu suke mana kullum, suna ganin mu mahaukata. To sai me?
Ya yi magana batun demokuraɗiyya, ya ce shi bai ganta saboda halin da suke ciki.
Alhaji, ni na ga demokuraɗiyyar su, amma aiki ne ba ta yi. Ni na ganta, amma aiki ne.
To fa.
Amma ba ta aiki.
Na'am. To amma tsokaci kamar yana buƙatar a yi tsokaci ne akan maganar su da ya magana cewa saboda kashe-kashe da ake a yankunan su da hauhawan farashin kayayyaki da matsalar tsadar rayuwa da ake ciki a yankunan su.
To da mu da su, mu ni a Kano nake. Abin da ya shafi Katsina shi ya shafi Kano.
Kwarai da gaske.
Kuma ciwon da ke ji kawai dai sun fi mu ji a jikinsu, amma mu ma muna ji a zuciyarmu, domin da Katsina Kano abu ɗaya ne, kuma nasu ɗaya ne. Saboda haka ko Katsina ko Zamfara ko Sokoto ko Kebbi ko Neja ko Kaduna, duk abin nan da yake faruwa ba daɗi. Amma ba magana ce kawai za ka faɗi a talabijin ka ce ga yadda za su yi ba, wanda kake son su ji magana su yi wani abun ba za su ji ba, ba ma za su san kana yi ba. Mu talakawa za mu yi wa kanmu karatun ta nutsa. Sadda duk siyasa ta zo, mu zauna akan wani ƙadami cewar kowaye mutum a gwamnanmu ba za mu zaɓe shi ba sai ya faɗi ƙa'idojin da zai iya yi don tattalin arzikin jiha, don tsaron jihar, don ci gaban aikin gonar jihar da abubuwan da yake ciwon mutane a ƙwarya, tuwo a ƙwarya. Sai gwamna ya zauna ya tsara kuma sun rantsar da shi akan haka. Sai an haka in shugaban ƙasa ne, kada mu sake zaɓen shugaban ƙasa sai wanda ko Tinubu nan za mu sake zaɓe, sai ya zo ya sake mana sabon alkawari yadda zai zama da cewar a ni Tinubu na gaji harkokin tsaro kuma na baya sun yi ƙoƙarin su.
Na'am.
Kuma ni ma na zo na iyaka ƙoƙari na, amma an sake zaɓe na zan sake wa abin tsari yadda za a kawo ƙarshe. Ko shi in ba shi ya ce zai
To mu je kira na gaba.
Ko Tinubu in ba shi ya ce zai kawo ƙarshen rigingimin nan ba, ko ya zo zaɓe na masa.
Na'am. To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaga dai Tinubu nawa ne. Tinubu nawa ne. Baka ce ba.
Da muke tare kuma daga ina?
To ai ka ji tsiyar.
Eh, a dakta muna tare da kai.
Ya ce kaga Tinubu nawa ne. Ko ya sake dawowa bai faɗi abin da zai gyara tsaron arewacin Najeriya ba, arewa kar ta zaɓe shi.
Na'am.
To ɗauki kiran.
Na'am.
Amma in yayi alkawarin zai sake sabon tsari kuma an tabbatar zai yi gaskiya, to an ga za a zaɓe shi, a zaɓe shi.
Kwarai da gaske.
To ɗauki kiran za.
Na'am. To wannan haka yake masu kallon mu, shirin siyasar ma yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa tare da Dr. Bature Abdulaziz MON daga jihar Kano ta manhajar zamani ta Skype. Ga dai lambar wayar na akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye da yin ba da taku gudumawar dangane da abin da muke tattaunawa, inda mun tattauna batutuwa da dama. Idan dakta yana tare da mu, bari mu yi masa tambaya na ƙarshe domin kiraye-kirayen nan suna da yawa kuma za mu takaita su saboda muhimmancin wato lokacin da muka samu daga gare ka dakta. Dakta yana tare da mu ko?
Ina tare da ku daga nan har ƙarfe 3.
To alhamdulillah. To menene ra'ayin dakta dangane da barin su ƙananan hukumomi wato ba su ci gashin kansu?
Eh, ƙananan hukumomi.
Eh, ƙananan hukumomi.
An adalci, babban adalci na ɗaya da na biyu da na uku. Kaga duk wani adalcin da zai zo na huɗu bai kai ƙarfin wayannan ukun ba ko? To a ba hukumomi.
'Yancin gudanar da ayyukansu. Kusan daga shekara 15 ko 20 da ta wuce, ayyukan da local suke yi gaba ɗaya an daina yin sa.
Na'am.
Kuma wannan rashin ƙarfi suna samun su daga gwamnonin jihohinsu. Majalisa ta yi ƙoƙari, musamman a mai girma Kawu Sumaila da ya kawo wannan magana kuma ta yi ƙarfi, lalle a ba local government damarsu. Gwamnoni da suka kai ƙara, saboda Allah ƙaran nan da suka kai in ma an bayar, to kawai goyon bayansa aka yi, aka ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi.
Na'am.
Amma idan an san a matso da talakawa cikin gwamnati, cikin demokuraɗiyya, to lalle ne a ba local government, domin ita ce a ƙauyuka, a karkara, a kusa da jama'a, ita ce jama'a suka sani. Mutum yana iya local government ɗinsa, amma wani har gwamnati ba zai ƙara ganin gwamnansa ba.
Na'am. Ƙwarai.
Local government ita ya kamata a ba a ci gudanar da ayyukanta ta kanta, iya ta shiga karkara, ta shiga ƙauyuka, ta shiga wajen matan ƙauye, matan birni, yaran ƙauye, yaran birni. A local government in dai tana aiki shine za a san da ita, kuma za a san gwamnati ta tarayya irin ƙoƙarin da take bayarwa, irin kuɗin da ake warewa duk shekara akan ƙananan hukumomi. Kaji na kare ba 'yancin ƙananan hukumomi 'yancin su ko? To su kuma 'yan shugabannin ƙananan shugabannin majalisa.
Na'am.
Idan Allah ya sa ƙananan hukumomi sun samu wannan dama, wato su tsaya su yi wa ƙananan hukumomi tsari a tsare. Ni misali ƙaramar hukuma ta, a ce ni shugaban ƙaramar hukuma ne. A budget kaza ake tsammanin zan samu. To in ba da list ɗin da me da me zan yi a local government ɗina kafin a saka min kuɗi na. In ware kuɗin ma'aikata, in ware kuɗin ƙananan ƙananan contingency, in ware abu. To wani aikin me da me zan yi in bayar a rubuce a local government ɗina, aikin me zan yi sannan a saka min kuɗi. Domin su majalisa da suka ce a ba ƙananan hukumomi don su kusanta jama'a da gwamnatin tarayya, don su kusanta jama'a da demokuraɗiyya, shi ma in ba zauna an yi tsari mai kyau ba, su ma shugabannin ƙananan hukumomin, wani shugaban ƙaramar hukumar wallahi sai wata 3 ma bai je ƙaramar hukumar su ba.
Shi ya fi
Birane suke zuwa waje, in sun samu birane da su da esco ɗinsu, a nan za a rabe kuɗin tab, kowa ya san nawa ne rabansa, su tashi su tafi. Local government ba a yi mata komai ba saboda.
Wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar ma'aikin da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A daidai wannan lokaci za mu yi ban kwana da ku masu kallo saboda wato tangarɗa na na'ura, amma dai muna godiya ƙwarai da gaske tare da waɗannan gwalagwalai na dakta. Dakta, kana tare da mu? To wannan haka yake. To a madadin dakta muna godiya ƙwarai da gaske tare da masu kallo da kuka bugo kuka ba da gudunmawanku da kuka turo saƙonni daban-daban da kuka yi ta kira kira mu samu damar ɗaukawa saboda muhimmanci wato gwalagwalan irin bayanai da muke ji daga shi wato dakta. Muna godiya a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fatah Sanan na jagoranci shirin. Muna yi wa al'umma barka da sallah. A yau nake yin bankwana da ku sai kuma makon bayan sallah, amma shirin zai ci gaba insha Allah rabbi tare da abokan aikinmu. Tare da fatan za mu yi sallah lafiya. Suna na Abdul Fatah Sanin jagoranci shirin, sai kuma Dr. Bature Abdulaziz MON, shugaban wato Arewa Patriotic wato Elders Forum. Tare da fatan sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku. Tare da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.